Labarin zuciya, zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5 Dala Muryar Zamani.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya da laifin ta mace amma ta take mikiya domin ni na sani ga wata yafi na rijiya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Labarin Zuciya, wanda masu iya magana kan ci a tambayi fuska. Shirin Labarin Zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ne ya ɗauki nauyin kawo muku shirin. Sunana Murtala Abdullahi Ɗan Sudu. Idan za ku tuna, har yanzu muna cikin littafin nan mai suna Ciwon Rai, wallafar Abdullahi Hassan Yarima. Inda shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a daidai inda muka ce. Saurin shaharar da Falmata ta yi a wajen malamai na da nasaba da saurin fusgar karatu da kwalkwalwarta take yi, kamar yadda mayan ƙarfe ke jan ƙarfe. Tun tana aji ɗaya a firamare, masu koyarwa suka fuskanci baiwa ta musamman da Allah ya Falmata na saurin gane abu. Ba ƙaramin farin ciki mahaifiyarta ta yi da samun wannan labari ba. Haka abin yake ma a ɓangaren makarantar Islamiyya, domin kuwa duk cikin saninta ta fi kowa ƙoƙari. Ta sha samun kyaututtuka iri daban-daban daga wajen malamai, wani sa'in ma har daga wajen iyayen yara. Wata rana tana aji ɗaya, wani malamin koyar da harshen Hausa ya shiga ajin, bayan da ya tabbatar cewa da yawansu suna iya karanta abacada har zuwa ƙarshe. Umarta sai ya dinga yi da faɗan kalmomi ɗaya bayan ɗaya: A, abarba, ba, shiru, ba wanda ya iya tunawa da wata kalma da ta fara da wannan baƙin. Falmata ce ta ɗaga hannu, umarni malam ya bata ta faɗa. Bayan da ta miƙe tsaye sai ta ce ba, babu. Tuwanan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Babu farin ciki a cikin zuciyar Falmata yayin da ta nufi wajen aiki bayan da ta kai Naufaliya makaranta, cike take da sake-saken hanyar da za ta bi domin ganin ta haɗu da Rahima, wato sakatariyar Nuraini. Gargaɗi za ta yi mata akan ta ƙyale mata mijinta, duk da cewa har yanzu ba ta da wata kwakwarar hujja a bisa zargin da take yi mata na yunƙurin kassara mata aure. Daidai lokacin da Falmata ke ƙoƙarin tsallaka titi ne ta hangi motar Nuraini ta wuce, sai dai ba Nuraini ne ke tuƙa motar ba. Tabbas mace ce ke tuƙa motar, duk da cewa bata ga fuskar mai tuƙa motar ba, amma tana kyautata zaton Rahima ce. Bin motar ta yi da kallo, sa'ilin da lokaci guda ta tuna da wayar da aka buga wa Nuraini jiya da daddare da private number. Ta so ta bi motar a baya, ko da kuwa ta hanyar hawa a caɓa ne, don ganin inda motar ta nufa. To amma tana tsoron kada hakan ya ruɓanya damuwar da take ciki. Kasa wucewa gun aiki ta kai tsaye ta wuce wajen aminiyarta wadda ke unguwar Kwandila. "Taimako ɗaya nake so ki min, Zakiya," in ji Falmata, bayan da ta gama ba ta labarin abin da ya faru jiya da daddare har zuwa abin da ta kira da mugun gani. "So nake yanzu ki buga waya ofishin Nuraini ki ce kina neman Rahima. Na san za a ce miki ba ta nan. Ki ce kina so a kwatanta miki gidanta. Shin zaman kanta take yi ne? To ni ma dai ban sani ba. Idan aka kwatanta miki gidanta, sai mu ware lokaci mu je mu same ta." "Mu je mu same ta kuma?" "Eh, ƙwarai kuwa." "To ni mata ne?" "Mu kashe ta." Alamun da Zakiya ta gani a fuskar Salmata ne ya hana ta yin wata tambayar face karɓar lambar wayar daga wajen aminiyarta. Ta fara shigarwa wayarta. "Ki ce ki wata tsohuwar aminiya ta ce da kuka yi makaranta tare," in ji Falmata. A unguwar Gwale, kusa da ofishin jami'an tsaro, Rahima take da zaune. Misalin ƙarfe 4:30 na yamma, Falmata ta buga waya ofishin Nureni, a inda ta ce tana son yin magana da Rahina. A inda ta ce tana son yin magana da Rahima. Eh, yanzu ta tafi gida. Dama amsar da take nema kenan. A ka'ida yau ba da wuri Falmata za ta tashi daga wajen aiki ba, amma a hanzarce ta fice ta samu babur ɗin Ali da ta saho. Unguwar Gwale aka kai ta kusa da ofishin jami'an tsaro kamar yadda ta buƙata. Bayan ta sallame shi ta kalli ofishin 'yan sandan. Wataƙila idan na kashe ta, a nan ofishin za a fara kulle ni, tare a cikin ranta. Ba tare da ta ɓata lokaci ba, ta kwatancen da ta karɓa daga wajen Zakiya, sai dai bata sanar da Zakiya cewar yau za ta nemi Rahima ba. Ba ta son su taho tare saboda ta san Zakiya ƙoƙarin raba faɗan za ta yi. Falmata sanye take cikin doguwar shuɗiyar riga da wando ɗinkin Pakistan.
Game da shuɗin mayafi da ke yafa a jikinta. Allah ya sa kayan ba za su harɗe ni ba a lokacin da muka fara kokawa da ita, ta faɗa a cikin zuciyarta. Sakala kafaɗarta wata shuɗiyar jaka ce da ke ɗauke da tarkacen takardunta, sai yanzu ta yi tunani da ma a ce ta ɓoye wuƙa a cikin wannan jakar. A daidai lokacin da ta karya wata kwana ta tsaya cak sakamako hango jar mota da ta yi. Tabbas motar Nuraini ce a ajiye a ƙofar wani gida, gidan da ta yi tsammani da kuma imanin a nan Rahima take zaune. Shin hakan na nufin a halin yanzu suna tare ma? Ba ta buƙatar ƙwaƙwalwarta ta sauya mata shawara, kai tsaye ta nufi gidan, ƙirjinta na lugude yana dukan uku uku. Shin a cikin wani irin yanayi za ta same su? Tun tasowar Falmata ta fuskanci mahaifinta baya ƙaunarta kamar yadda baya ƙaunar mahaifiyarta, ko sau ɗaya bata taɓa yin wani abu da ya burge shi ba. Ko da ta yi abin gwaninta, a maimakon ya yaba mata sai ma ya kushe ta. Baya son ta je kusa da shi idan ba shi ne ya kira ta da zummar ya sa ta wani aiki ba, haka kawai ma sai ta hararta. Mama, me yasa babe baya so na? Wata rana kenan da ta tambayi mahaifiyarta Kulu. A yana son ki mana, to amma baya son gaina kuma baya son na je kusa da shi. Ba shi da lafiya ne. To me yasa yake dukanki? Na faɗa miki ba shi da lafiya ba. Gaskiya idan ya ƙara dukanki sai na rama miki. Murmushi Kulu ta game da shafar kan Falmata. Yarinya mai tarbiyya ba ta dukan mahaifinta, kin ji? To amma shi me yasa yake dukanki? Ai daga yau ya daina. Wata rana Falmata ta dawo daga makaranta tana kuka. A kiɗima Kulu ta rungume ‘yar tata, tana mai rarrashinta tare da tambayar dalilin da yasa take yin kuka. Kasa bayar da amsa Falmata ta yi sakamakon yadda kuka ya ci ƙarfin muryarta, sai bayan da mahaifiyarta ta rarrashe ta sannan ta iya yin magana. Wata ce wai ta ce min babana yana shan giya. Tabbas, babanki mashayi ne, Kulu ta faɗa a cikin zuciyarta, amma a fili sai ta ce ƙarya ne, babanki baya shan giya. Baki dacen samun mahaifi ba, kamar yadda ni ma ban yi dacen samun miji ba. Kulu ta ci gaba da faɗa a cikin zuciyarta kafin Falmata ta katse mata tunani. Mama, da gaske baba baya shan giya? Nan da nan Kulu ta soma jin alamun tashin ciwon kai a kanta, hannu biyu ta sa ta dafe kokon kan nata, kamar tana ƙoƙarin hana kan rabewa gida biyu a daidai lokacin da yake zabga mata azaba. Falmata ta fi samun sakewa ita da mahaifiyarta a duk lokacin da mahaifinta baya gida, don haka idan ya tafiya ba ta ma son ya dawo. Wata rana Sani ya dawo daga doguwar tafiyar da ya yi, bayan ya huta Falmata ta nuna masa takardar makarantar ta mai ɗauke da shaidar cewa ta fi gabaki ɗaya ɗaliban makarantar samun kyakkyawan sakamako a jarrabawar da aka yi ta ƙarshen zango. Hatta kyaututtukan littattafan da aka bata duk sai da ta kwaso su ta nuna masa. A karo na farko da take tsammanin jin daɗaɗan maganganu daga bakin mahaifin nata. Bayan ya duba takardun ne ya murmushi, wani daɗi ya lulluɓe Falmata, domin wannan ne karo na farko da mahaifinta ya taɓa nuna mata jin daɗinsa da wani abu da ta yi. Eh, kin yi ƙoƙari, ya ce da ita. Duk kuwa da babu wani abu da ya iya ganewa a jikin takardar, sai dai da a ce ke ɗa namiji ce, da sai kin fi haka. Baƙin ciki ne ya mamaye gurbin farin cikinsa. Kwanaki 3 da faruwar haka Falmata ta koma gida bayan an tashi daga makarantar boko. Mahaifinta ta tarar yana jibgar mahaifiyarta da wata murtukekiyar igiya. Falmata ta fashe da kuka saboda ganin halin da mahaifiyar tata take ciki. A halin yanzu ta soma wayan da ba za ta so ganin wannan kuntatawa da mahaifinta yake yi wa mahaifiyar tata ba. Bayan ta jefar da jakarta da littattafan, ƙofar gida ta nufa tana kururuwar a zo a kawo mahaifiyarta ɗauki. Sai dai babu kowa wannan ƙofar gida. Wani katon dutse ta ɗauka ta koma cikin gidan a sukwane, kwaɗa masa dutsen ta yi a kai, ta fasa masa ƙeya, ya juye mata wani wawan mari, sai da ta ga wasu taurari kafin ta yi mutuwar wucin gadi. Babi na 5. Falmata ta dafa kuncinta kamar a yanzu aka yi mata wannan mari. Wataƙila Nurai ne ya mata irin wannan marin. Ta raya a cikin ranta sa idan da ta ci gaba da nufar wajen motar da take zaton ta Nuraini ce. Sai dai kuma bayan da ta isa wajen motar ne ta fahimci ba motar Nuraini ba ce ba. Kada tsabagen zato ya haukata ki. Wani ɓangare na zuciyarta yake ba ta shawara, amma dai a kwatancen da aka yi mata babu makawa nan ne gidan. A matsakaicin gida ne mai bene, farin fenti da baƙin ƙyaure. Akwai wani mai sayar da kalanzir daga gefen gidan, sai ya tabbatar mata da cewa nan ne gidan su Rahima. Gidan su Rahima, ta nana ta a cikin zuciyarta. Ta ɗan ji wani sanyi a ranta, yanzu ta fahimci cewar sakatariyar Nuraini ba mace bace mai zaman kanta, wataƙila gaban iyayenta take. Tana gida kuwa? Eh, bata jima da dawa ba, in ji mai sayar da kalanzir ɗin.
Bayan da ta ɗan yi jim, ta soma ƙwanƙwasa ƙofar gidan, yayin da a lokaci guda kumfar kishi ya soma ƙoƙarin yin ambaliya daga cikin zuciyarta. Bayan Falmata ta cika shekaru 8 a duniya ne, mahaifinta Sani ya wata doguwar tafiya, tafiyar da bai ƙara dawowa ba. Tun lokacin bata ƙara ganinsa ba, kuma ba ta fatan ma ya dawo. Hasali ma, ji ta yi kamar an zare mata wata ƙaya mai dafi daga cikin zuciyarta. Sai dai ta yi mamakin ganin yadda hankalin mahaifiyarta ya tashi, duk ko da cizgunawa da ya jima yana yi mata shekara da shekaru. Lokacin da aka shiga wata na 7 Sani bai dawo ba, har garin Mama Kulu ta je neman sa, wato garin da suka fara haɗuwa. A inda aka tabbatar da cewa babu wanda yake da labarin inda Sani yake. Sai a lokacin ta gama tabbatar da cewa ba shi da wani ɗan uwa a garin, kawai cirani ya taɓa zuwa ya zauna. Sai dai an ce mata asalinsa mutumin Birniwa ne. Bayan wani lokaci Kulu ta saduda, ta tabbatar da cewa mijinta Sani ya gudu ya bar ta ita da Falmata. Ta yi kuka amma ba mai yawa ba. Mama, me yasa kika damu dan bai dawo ba? Saboda bana son wata rana a ce miki mahaifinki ya gudu ya barki. Kyaututtuka na musamman da Falmata ta ci gaba da samu daga wajen malamai da iyayen yara ya sa mahaifiyarta Kulu samun kwakwaran jari ta soma sayar da waina a kowace safiya. Cikin kankanin lokaci ta shahara wajen sayar da wannan waina. A hankali jarin ta ya soma haɓaka har ta samu masu taimaka mata tana biyan su. Akwai lokacin da Falmata ta yi yunƙurin cire sunan mahaifinta, a cewar ta ko a makaranta daga yanzu sunanta Falmata Kulu. Mahaifiyarta bata goya mata baya a wannan lokaci ba. Sani shi ne mahaifinki, dole ki ci gaba da amfani da sunansa. To amma mama baya son mu kwata-kwata fa, tun daga shi har guduwa ya fa ya bar mu. Ba guduwa ya ba, wata rana zai dawo. To me zai dawo ya mana? Ya ci gaba da zagi na? Ke kuma ya ci gaba da dukanki? Ni wallahi ba na son ya dawo, gare ya zaman sa inda ya tafi. Dama ai ba zai dawo ba, in ji Kulu, amma fa a cikin zuciyarta ta faɗa. Sau uku Falmata tana ƙwanƙwasa ƙofar gidan kafin a buɗe mata. Wata gajeriyar mata ce fara mai manyan idanu, hakika wannan ita ce mahaifiyar Rahima. Falmata ta raya a cikin ranta saboda ta ga kamanni a kallon farko da ta mata. Ina munafukar yarki, ta faɗa a cikin zuciyarta a fusace, amma a zahiri sallama game da gaishe da matar ta yi tare da ɗan risinawa. Muryar matar ma ta yi kama da muryar Rahima. Rahima tana nan kuwa? Eh, tana nan, shigo mana. Akwai fara kan fuskar wannan mata. Juyawa ta yi ta koma cikin wannan gida, yayin da ita Falmata ta bi bayanta kamar makauniya da 'yar jagora. A falo ta zaunar da Falmata, bari na yi miki magana da ita, in ji matar, sannan ta fice daga cikin wannan falo. Duba-duban da Falmata ta soma yi ne idanuwanta suka kai ga wani kundin adana hotuna da ke ajiya kan kujerar da ke kusa da wacce take kai a zaune. Ɗaukar kundin hotunan nan ta yi, wataƙila na Rahima ne. Buɗawa ta yi domin ta fara gani, numfashinta ya nemi durƙushewa daga jikinta. Sannan a sa'i guda kundin hoton ya nemi kubucewa daga hannunta, sakamakon hoton da ta gani a shafi na farko hoton Nuraini ne. Tun Falmata na da shekaru 10 zuwa 11 a duniya, mutane da dama suka so nuna sha'awarsu na san mallakarta idan lokacin aurenta ya yi. Wasu kyanta ne ya soma fusgar hankalinsu yayin da ƙwazanta a fagen karatu ya zama tamkar wani sinadari da yake jan hankalin wasu daga cikin masoyan nata. Cikin ƙanƙanin lokaci Kulu da taka kowa burki a cewar ta ‘'yarta karatu za ta yi. Sanadiyar ganda tunawa da Falmata ke yi da irin cizgunawa da mahaifinta yi wa mahaifiyarta ya sa ta ji ta tsani duk wani ɗa namiji a rayuwarta. Ta ƙudirce a cikin ranta cewar har abada ba za ta taɓa yin aure ba rayuwarta. Ko da babu wannan dalili ma, Falmata na ganin babu wani abu da zai iya raba ta da mahaifiyarta. Yadda kundin ta ta ajiye shi kamar yadda ta same shi, ba ta buƙatar ci gaba da dubawa. Tunda ta ga hoton Nuraini shi kaɗai, akwai yiwuwar ta ga hotonsa shi da Rahima an ɗauke su a tare. Shin Rahima ce take son Nuraini ko Nuraini ne yake son Rahima? Son juna suke yi, ta bawa kanta amsa. Amma kuma kawai dan suna soyayya sai ya nemi haukacewa, dan suna soyayya sai watsi da iyalansa, dan suna soyayya sai tunanin ta ya salwanta. Sa'ilin da ta ji takun tafiya an nufo wannan falo da take zaune. Ta yi matuƙar ƙoƙari don ganin ta kawar da alamun damuwa da ke zayyana kan fuskarta, tare da yaƙinin cewa yana nan bayyana ƙarara a kan fuskar tata. Duk da sassanyar iskar fankar da ke shawagi a cikin madaidaicin falon, amma hakan bai hana gumi tsatsafo mata ba. Sallama aka fara yi kafin a shigo cikin wannan ɗaki. Amsa sallama ta tun kafin ta kai ga duba wajen ƙofa, wanda daɗin ƙamshin turare da ke hancinta. Rahima ce ta shigo cikin wannan falo sanye da matsatsin tufafi, riga da siket, babu ma kallabi a kanta.
Haka ne ya bawa gashin kanta sukunin sakkowa har zuwa kan santalelan wuyanta. Da irin shigar da kike amfani da ita kenan wajen ƙwace min miji? Zancen zuci Falmata take. Falmata, a yau ke ce a gidan namu? Tana mai ƙoƙarin bayyana alamun fara a kan fuskarta don ya maye gurbin alamun mamaki da ya riga bayyana. Anya ku lafiya? Ita ma ta ƙarasa maganar a cikin zuciyarta. Raima, gaskiya kyakkyawa ce ki, Falmata ta faɗa a zuciyarta. Raima ta ƙarasa ta miƙa Falmata hannu suka yi musabiha. Munafuka, yau asirin kiyato. A zuciyar Falmata take faɗar wannan, amma gaskiya kayan jikinki sun yi miki kyau Rahima, ta raya a ranta. Zama ta akan kujera da ke kusa da wacce Falmata ke zaune a kai. Bayan da suka gama gaisawa ta ce mata, ban yi zaton kin san gidanmu ba ai. Eh, gaskiya ne ban sani ba sai yau. Amma a fili sai ta ce mata, eh, na zo wani gida ne shine na ga dacewar na nemi gidanku tun da dai kin taɓa faɗa min cewa a nan unguwar kike. Eh, amma gaskiya na ji daɗin zuwan nan da kika yi. Ni ma 'yan kwanakin nan na so na zo gidanki, Allah ne kawai bai nufa ba. Maƙaryaciyar banza, Falmata ta faɗa a zuciyarta. Eh, tabbas akwai wani dalili da yasa zaki zo ɗin ko? Ta sake faɗa a cikin zuciyarta ta. Ya aikin gidan rediyo, komai na tafiya daidai. Dan ba dan farin cikin da kika ƙwace min ba. Falmata, dama ina matuƙar son ganin ki har gida na so na zo na same ki. Ki same ni a gida to ki min me? Ki sanar da ni cewa burin ki ya cika, kin sihirce min miji, ko kuma ki min bayanin cewa za ki sa ya sake ni. A maimakon ta faɗi wannan zance da ta raya a cikin zuciyarta sai ta yi shiru, tana sauraron budurwar da a halin yanzu ta fi tsana a duniya. Dalilai biyu ne suka sa na yanke shawarar na je har gida na sami Rahima. Mahaifiyarta ta kwala mata kira daga can wani ɓangare na gidan. Na'am, ta amsa a lokaci guda sannan ta miƙe. Da Allah ki haƙuri, yanzu zan dawo. Ficewa ta yi daga falon. Irin wannan tafiyar kullum bike wa Nure ne. Shin me yasa tun farko da ta shigo bata shaƙe ta ba? Falmata take ayyanawa a cikin zuciyarta. Bayan da Falmata ta gama makarantar firamare da sakamako mafi kyau, kai ta samu shiga zuwa sabuwar sakandare da aka buɗe a ƙauyensu. Daga cikin sabbin malaman da aka kai suka fara koyarwa a cikin wannan makaranta, har da wani matashin malami mai koyar da lissafi, sunansa Malam Nuraini. Jim kaɗan Rahima ta koma cikin falon ɗauke da wata doguwar robar ruwa da lemon kwalba tare da wani siririn kofi. Dire ta a gaban Falmata, sannan ta buɗe kwalbar lemon ta hanyar amfani da mabuɗi, kafin ta koma ta zauna a kan kujera. Falmata ta tsiyayi ɗan kaɗan a cikin kofi ta kurɓa, sai dai tana tunawa da makasudin zuwanta, ta ji ɗanɗanon lemon na neman komawa irin ɗanɗanon gishiri da na sukari. Wataƙila ma ta zuba guba a ciki. Falmata ta faɗa a cikin zuciyarta. Falmata, na so na kawo miki har gida. Me? Katin gayyata na me? Na biki na mana. Sauran kiris Falmata ta ƙware, haka ma kofin da ke riƙe a hannunta sauran iris ya subuce daga hannun nata. Wato har gayyata ta ma zaki dan zaki auri mijina? Sai dai kuma a fili ta ce, ah, yaushe za a sha bikin? Nan da sati 2. To wane ne mijin naki? Muryarta ta subuce. Bari yanzu zan dawo. A karo na biyu Rahima ta sake ficewa daga wannan falo, sai dai wannan karan da sauri ta fita. Menene abin yin sauri? Saboda kina tsoron faɗa min gaskiya? Dama Nuraini aure zai ƙara duk tashi hankalinsa? Rahima bata jima ba ta komo cikin wannan ɗaki ɗauke da wani ƙaton hoton bango. Miƙa Falmata ta yi hannu biyu biyu ta sa ta karɓi wannan hoto. Hoton Rahima ce da wani saurayi. Wannan ne mijin da zan aura. Ya sunansa? Nuruddin, wajen aikin mu ɗaya. Sai da ta faɗa hakan Falmata ta kula kamar ta taɓa ganin wannan matashin a ofishin mijinta. Anya ko ba ƙarya take son yi min ba? Idan har da gaske ne wanda za ta aura shine wannan, menene dalilin da ya sa baki sa hotonsa a shafi na farko na cikin alban ɗinki ba? Kamar Rahima ta ji maganar da Falmata take a cikin zuciyarta, ta ce, ga alban ɗina nan a kusa da ke. Falmata ta sa hannu ta ɗauki wannan alban ɗin, kamar a wannan karo ne na farko ta san da zaman sa gefenta. A hankali ta soma buɗewa, hoton Nuraini a shafi na farko ta gani, ta yi tsammanin Rahima za ta gani, ga mamakinta sai ta ga hoton ita Falmatan, hoton Nuruddin a shafi na uku, sai kuma hoton Rahima a shafi na gaba. Matsayin da kuke da shi na musamman a wajena shi yasa na saka hotunan ku a farko farko. Falmata ta cire kai ga barin kallon hotunan ya zuwa ga fuskar Rahima a ƙoƙarinta na gano wani abu daban. A lokaci guda kuma ta nanata maganar a wani ɓangare na cikin zuciyarta. Matsayi na musamman da kuke da shi a wajena? To wani irin matsayi ne wannan? Kuma menene dalilin da ya sa matsayin? Amma a zahiri sai ta ce, a na ga alama. Abu na biyu Falmata da yasa nake son zuwa na same ki game da Nuraini ne.
Ina jin ki, Rahima. To masu sauraro, za mu dakata nan, sai kuma shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin wanda ya tace shirin, Abba Ibrahim Lafazi, sai kuma shugaban sashen shirye-shirye ta wannan gida, Asma'u Sadiq Baby Nice. Dukanmu a ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu, ni Murtala Abdullahi Dan Sudu da na gabatar da shirin nake cewa wassalamu alaikum.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya. Da laifin ta mace amma ta take mikiya. Domin ni na sani ga wata ya fi na rijiya.